أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.
الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب.
أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب. أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب.
رحماء بينهم ولكن في الوغى، أسد على الباغي كأسد الغاب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا، مستبسلين بأنفس وحراب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا،
مستبسلين بأنفس وحراب. أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت والأصحاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa ta talabijin ta Wisal Hausa TV a ko'ina, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke yi muku barka da haɗuwa da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda a yau ma muna tare da babban malaminmu, wato shine Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanda idan yan uwa ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata tare da malam mun fara tsokaci akan su wane ne Ahlul Baiti na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wanne gida ne ya haɗa su. Malam ya yi mana gamsasshen bayani, kamar yadda kuma muka ji wani abu dangane da abin da ya shafi wato matsayinsu da falalarsu da matsayin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kasance wasu su ne farkon waɗanda ma suke shiga cikin wato Ahlul Baiti idan aka ce Ahlul Baiti. Wanda mun fara magana kuma kan abin da ya shafi matsayinsu da haƙoƙinsu ga kan al'umma. Malam, in ba a manta ba, lokaci mana mudahama, so zan so kila in ɗan dawo da malam kan shirinmu da ya gabata cewa ko malam zai ƙarasa mana bayani akan abin da ya ɗauko na matsayi da kuma haƙoƙi na su iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Kamar yadda muka so mu bayani makon jiya, wato iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne matansa da 'ya'yansa da zuri'ansa, sannan kuma da danginsa makusanta, waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya kira su kafin kowa. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Lokacin ne ya tattara dukkan su kabila kabila, gida gida, duk ya kira su zuwa ga musulunci. To duk wanda suka karɓa kiransa daga ciki su da iyalansa. Mafi girman haƙƙi a cikin su su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su wani matsayi a cikin mu na daban, ya ce wa azwajuhu Ummahatuhum.
ummahatuhum.
Matan Annabi iyaye ne gare su, su musulmi. Don haka matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura su 11.
Su 11.
Su 11 aura.
Masha Allah.
Kowaccensu tana da matsayin uwar mummunai. Shi yasa baya halarta bayan manzon Allah wani ya auri matarsa, domin matansa ne a duniya, matansa ne kuma a lahira. Saboda babu damar da wani zai zo ya aure wata daga cikinsu. To duk matar da aka ce ka ɗauke ta matsayin mahaifiyarka, kaga ƙarshen girmamawa an kai gare shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wariya. 'Ya'yan manzon Allah guda bakwai ne. Babba daga cikinsu shine Alƙasim, shine haifuwa ta farko da Nana Khadija ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta haifi Alƙasim, shi yasa muke ce masa Abul Qasim. Sannan daga bisani aka haifi Zainab, aka haifi Ruqayya, aka haifi Ummu Kulthum, sannan aka zo aka haifi Abdullahi.
Abdullahi.
Wanda ana masa laƙabi da at-tayyib, ana kuma masa laƙabi da at-tahir. Kusan ma ana cewa cikin musulunci aka haife shi.
Haka, masha Allah.
Yana ƙaramin yaro. Sannan Mariya ta zo ta haifi Ibrahim.
Ibrahim al-Mu'azzam.
Akwai mata banda Zainab, an haifi Ruqayya, an haifi Ummu Kulthum. Fatima ita ce ƙarshe.
To, ita ce 'yar auta.
Ita ce 'yar auta, amma Ibrahim yana bayanta.
Allah. To.
A mata dai ita ce 'yar auta.
Ita ce 'yar auta, shi kuma
A wajen Khadija ita ce 'yar auta. Amma daga bisani sai aka haifi Ibrahim, wanda shi kuma ya rasu yana jinjiri.
Ibrahim al-Mu'azzam. Eh.
Annabi sallallahu alaihi ya damu ƙwarai da rasuwarsa.
Allahu akbar, Allah sarki.
Dan kuyangar Samariya Alqibtiyya ita kadai ce Allah ya bata haifuwa da manzo Allah bayan na Khadija.
Allah.
Amma duk sauran matan da Annabi ya aura, Allah bai ba su haifuwa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wannan kuma wani sirri ne da Ubangiji yake banci kansa da sanin me yasa.
Shi ya bawa kansa sani.
Amma da yawa masu nazarin tarihi na ganin Ubangiji yana so ya nuna mana annabta ba matsala ce ta dole sai an yi gadon ta ba.
Mm. Gaskiya ne.
Tare da akwai annabawan da 'ya'yansu sun gade su.
Mm, gaskiya ne.
Kaga Annabi Dawud, wa waritha Sulaimanu Dawud.
Dawuda. Mm, gaskiya ne.
Ka gane? To amma kuma wannan ba dole ba ne ba.
Gaskiya ne.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wasu 'ya'yan da za su gaje shi, 'ya'yansa maza duka suka rasu, matan ma duka suka rasu, duk matan sun yi aure.
Mm. Mm. Mm.
Zainab ta yi aure, ta aure Abul As ibn Rabi, Ruqayya ta yi aure, ta yi aure 'ya'yan gidan Abu Jahal da ita da 'yar uwarta, daga baya suka rabu da su saboda kar a ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka sake su.
Gaskiya ne. Masha. Mm. Abu Jahal ina. Mm. Subhanallahi al'azim.
Sai manzo Allah ya sa, wato sai Usman ya zo ya aure Ruqayya.
Sayyidina Usman.
Eh, radiyallahu anhu.
Eh. Allah ya yarda da su.
Ta zo har ta haifa masa da Abdullah da ko Zaid.
Allahu akbar. Eh.
Zaid daga baya ana daidai yaƙin Badar ta zo ta cika.
Ta rasu.
Da wato sannan sai aka aura masa ta biyu, Ummu Kulthum.
Ummu Kulthum. Mm.
To sannan ita kuma Fatima ta aure Sayyidina Ali ibn Abi Talib. So kaga a taƙaice duk ƴaƴansa sun yi aure, amma kuma da sai suka rasu.
Radiyallahu anhu. Mm. Allahu akbar.
Da ta biyun ta rasu ma manzo Allah ya ce ma Usman, to yanzu ba mu da wata da mun baka.
Allahu akbar. Wato an ji daɗin gaskiya tunda an ce da menene a Hausa?
Eh, ƙwarai daga an ji daɗin surukuta da shi. Eh, ƙwarai. Shi ma Abul As lokacin da ta rasu da akwai wata da Annabi ya bashi, domin yana cewa mun yi surukuta da shi, mun ji daɗi, yayi alkawari da mu ya cika mana.
Eh. Allah. Gaskiya ne.
Kaga da akwai wata kenan da za a bashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
Wanda kaga malam kenan, ko da yake ba abin da muke ba, amma a wannan gaɓar tunda aka rawaito daga Annabi yana cewa idan wanda ya zo neman auren 'ya'yanku kun amince da addininsa da ɗabi'unsa, ku aura masa da amanarsa.
Da amanarsa, eh, ku aura eh, ƙwarai.
Wannan yake nuna cewa wato Sayyidina Uthman da sauran waɗanda suka surkuta da manzon Allah.
Eh, ƙwarai ƙwarai, amintaccen mutum ne ƙwarai da gaske, babu shakka, sosai kuwa.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
To kamar yadda muka ce haƙoƙinsu shine mu san matsayinsu, mu ba su girman da ya dace da su, mu darajanta su, mu koya ma 'ya'yanmu wannan, sannan mu shigar da su a cikin salati.
Allah ya datar da mu. Eh. Mm.
Da Annabi sallallahu alaihi ya koya mana wannan, lokacin da kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ka shigar da su a salati, kai masu addu'a da fatan alkhairi, ka kyautata mu'amalanka da danginsu da zuri'arsu in akwai su.
Mm. Haka ne. Gaskiya. Mm.
Wannan shine manya-manyan haƙoƙin da suke da su a kanmu.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ya yi kyau. To malam, kai tsaye ƙila alhamdulillah dangane da abin da ya shafi alayen Annabi Muhammad mun samu wani kaso. Ƙila kai tsaye za mu so mu auka cikin su kuma sahabbai da ake ta faɗa a ita cewa sahabban Annabi, sahabban Annabi. Ba mamaki za mu so da su da mu da masu sauraro mu samu ƙarin bayani kan su wane ne sahabban nan, su kuma shin da kuɗi ake saya ko ko ya ake mutum yana zama sahabi na Annabi Muhammad, ko ko shi yake nunnuna ya ce wane sahabi na, wane sahabi na.
To bari in gaya maka kalma guda da za ta fassara maka sahabi.
Eh, eh.
Sahabin Annabi shine almajirinsa.
Kaɗai.
Almajiran Annabi su ne sahabbansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma ba kowane irin almajirci ba.
Yawwa.
Kaga yanzu mu muna almajirci ta hanyar telefon ko? Mu buga waya mu yau malami fatawa.
Gaskiya ne.
Muna almajirci ta hanyar kallon talabishin.
Eh, kuma za ka ce sunan almajiri.
Yanzu wasu masu kallon mu da sauraron mu a nan ba su taɓa ganin mu ba.
Gaskiya ne.
A suna almajirci ta hanyar sauraron karatun mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A'a.
Eh.
Malamai sun ba da tahdid, sun ba da ta'rif. Suka ce as-sahabi man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam wa in takhallalat riddatun ala al-asah.
Alaihi wasallam. Allahumma salli. Mm. Abu uku. Masha Allah.
Sahabi shine wanda ya ga manzon Allah, ya haɗu da manzon Allah, ba mu ce ya gani ba. Domin akwai makafi irin Abdullahi ibn Ummi Maktum, mun ce sai wanda ya gani.
Eh. Gaskiya Ummi Maktum gaskiya za a cire su daga ciki.
Gashi har gwamna ya yi manzon Allah, kaga da bai zama sahabi ba.
Har gwamna yayi. Gaskiya, gaskiya kuwa.
Wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi.
Mm.
Kaga mun fitar da irin su Abu Jahali, irin su Abu Lahabi, ka gane, da Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, irin waɗanda suka kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ciki.
Haka. Eh. Mm. Su Walid ibn Mughira su duk sun fita.
Su Walid ibn Mughira da sauransu ba su ciki. Da muka ce mu'minan bihi, mun cire ma munafikai, domin su ba masu imani ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
Mm. Nashhadu innaka la rasul. Mm.
Munafikai sun ce mun shaidi kai manzon Allah ne.
Eh.
Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasul. Allah ya fi kowa sanin kai manzon sa ne.
Gaskiya.
Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya shaida munafiqai ƙarya suke musu yadda. Don haka su ba mummune ba ne.
Allah.
So duk wanda an munafiki bai cikin sahabbai.
Baya cikin sahabi.
Eh, don haka babu ma maganan mu cakuɗa su mu ce ai akwai munafikai ba sahabbai ba ne.
Yawwa. Ma'ana cakuɗawa ma wannan yana nuna cewa akwai wani rashin ba a san ma waye sahabi ɗin ba.
Ya ba mu san waye sahabin ba. Ba mu san Sannan in ya kasance mai imani da shi kuma wa mata alal islam.
Allahu akbar. Ƙa'ida ce.
Eh, ya mutu yana musulunci. Malamai suka ce to ko da ya taɓa yin ridda, domin an samu 'yan ƙwarori za su kai mutum biyu uku waɗanda sun musulunta, sun santsi ya ja su, sun yi ridda daga baya, sannan kuma sun sake dawa musulunci.
Eh.
Kaman Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, dan uwan Sayyidina Uthman.
Eh. Gaskiya ne.
Kaman Ikrima Ibnu, ko da ke Ikrima shi ba ma ya musulunta ba, amma ya dan yayi ƙaryan musuluntar ta wani lokaci.
Eh. Yawwa. Ƙwarai ƙwarai da gaske. Ya samu aminci.
Yawwa, ya samu aminci. To kaga Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, lokacin da ma aka yi Fathu Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa jinin kowa ya halalta. Jinin kowa an aje bai halalta ba banda mutum huɗu. Sai ya ce wa'annan mutane huɗu cutar da suka yi manzon Allah ta kai matuƙa, duk inda a gansu ko sora ta ga kyallen kaba a kashe su.
Su Abdullahi ibn Khatal kenan.
Abdullahi ibn Khatal da Ikrimah ibn Abi Jahl da shi wannan da muke magana kansa Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh da ɗayan wane ne na hudunsu wanda shi ma ya cutata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Jahal, eh. Abdullahi ibn Abi Sarh. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma shi Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh da dan uwansa ya zo da shi sai da na Uthman, sai ya ce manzon Allah ka yi masa mubaya'a. Sai manzon Allah ya kauda kansa, ya juyo ta bayan sa ya ce manzon Allah ka yi masa mubaya'a. Manzon Allah ya sake juyawa ta nan har sau uku.
Allah.
Sannan manzon Allah ya karɓi hannun sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai manzon Allah ya ce amma ba ku kyauta ba, na ce duk inda kuka gan shi ku kashe shi, sanda da kau da kan me yasa ba kashe shi ba?
Sai da kuka kawo min shi.
Suka ce ta ai da ka dan kyalla mana da idonka. Sai ce ai annabawa ba sa yaudara.
Gaskiya Allahu akbar, gaskiya ne.
Ya yi haka an yaudare shi.
Ka ji manyan mutane.
Sai ya haƙura ya karɓi musulunci, kuma musuluncinsa ya yi kyau, ya yi jihadi sosai. Daga baya ma zamanin da aka yi ridda, zamanin khalifanci Abubakar,
Haka. Eh.
ya zo da dukiya mai tarin yawa.
Allah.
Sai da na Abubakar ya tarbe shi a Sikh, ya ware kuɗi masu yawa da dukiya da dabbobi, ya ce gashi, ya ce a'a ni ba na son komai wallahi, ku kun riga kun tarbi manzon Allah tun da wuri, kun ci riba, mu yanzu ne muke ƙoƙarin mu kankare zunubanmu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato a tsakaninsu ma kaga suna nuna cewa wai
A tsakanin su a ƙwarai da gaske akwai mafifita, akwai fifiko. Shi kuma Ikrima ibn Abi Jahal zuwa yayi ya shiga ya hau teku, ina cikin jirgin ruwa sai jirgin ya rinka tangal tangal.
to.
Sai wani ya tashi ce to jama'a ku tashi ku roki Allah, kun dai san a nan Lata ba ta amfanin ku, Uzza ba ta amfanin ku, duk wani gunki na duniya za ka ku kira Allah. Sai eh shi ne sai ce to inda ba za su amfane nan to yaushe za su amfane ni?
Su kuma shi suke bautawa. Gaskiya ne.
Sai ce na yi alƙawari in Allah ya kuɓutar da ni lalle zan je in yi mubaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Shi ma ya zo musulunta, musuluncin sai ke so ko da mutum ya yarda inda ya dawo to yana ciki. Amma fa dole ne ya haɗu da manzon Allah yana mai imani. Kaga ce ya haɗu da manzon Allah, da ni da kai mun fita kenan.
Gaskiya ne, mun fita.
Mun fita. In fact akwai waɗanda sun yi imani da manzon Allah, sun samu communication da manzon Allah ma ba su ciki.
Kakanninmu ma sun fita.
Kamar Najashi misali, sarkin Habasha, Ashima.
Najashi, sarkin Habasha. Gaskiya.
Kaga Allah tabaraka ta'ala ya ɗaukake shi da karɓar musulunci da wuri, yana sarki ya tarbi muhajirai su Ja'far ibn Abi Talib, su Usman ibn Affan, ya tarbe su.
Gaskiya ne. Su Ja'far bin Abi Talib, eh. Su eh.
Yar manzon Allah Ruqayya da ita aka yi wannan hijira har sau biyu.
Da ita aka hijira ƙwarai da gaske, da su Hamna sosai.
Kuma ya aiko da kyaututtuka manzon Allah. Kai ƙarshe da mijin Ramla ya cika, Ubaidullah ibn Jahash, da yawa littafan tarihi suna cewa da ya kuskure ne babba.
To.
Bincike da nazari sun tabbatar da ba da ya bar mutuwa yayi.
Mutuwa yayi.
Manzo Allah sallallahu alaihi a daura masa aure da ita, domin ita yar Abu Sufyan ce.
Ƙwarai da gaske. Ramlat binti Abi Sufyan.
Yawwa, amma kuma sai gashi tana musulunci har da hijira ita da mijinta.
Gaskiya ne.
Sai manzo Allah ya sa Najashi ya daura mata aure da manzon Allah, kuma shi ya biya sadakin dirhami 400, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Shi Najashi. Ƙwarai da masha Allah.
Kuɗi ne masu yawa.
Amma ba su haɗu da manzon Allah ba.
Amma ba su haɗu da manzon Allah ba. Kuma akwai wasiƙu a tsakaninsu.
Allahu akbar.
Malamai suka ce tabi'i ne. Har akwai lagas da suke eh, tabi'i ne tunda sahabbai suka zo gurin shi, shi bai zo wurin manzon Allah ba.
Tunda ya ga sahabai kenan to. Eh, eh, eh.
Kuma da ya cika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa jana'iza a Madina.
To.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bai ku fito mu je bayan gari mu yi wa dan uwanku sallah domin yau Allah ya masa cikawa.
To.
Yana Habasha.
Suka yi masa sallah a Madina.
Eh, suka masa sallah a Madina, saboda a can danginsa, jama'a sa tsammanin suke Kirista ne. Shi kuma ya ɗauki uslubi na da'awa a asirce, akwai kalilan da ya shigo da su a addinin, amma abin da ya dame shi Ya za a iya taimaki daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin shi ya kai?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai zan Allah ya kaddara ajalinsa da sauri.
Gaskiya. Haka.
To sai manzon Allah ya masa sallah. Shine suke cewa akwai sahabin da ya musulunta hannun tabi'i, kuma tabi'in ya riga sahabin mutuwa.
Haka. To suke kamar ake kacici kacici kenan ko makamantansu.
Ƙwarai da gaske. Kaga ai Amr ibn al-As, ai lokacin da ya je Habasha ne ya fara ganin yadda Najashi ya karɓi sahabban manzo Allah, ya ce wannan al'amari ba ƙarami ba ne ba. Musulunci ya shige shi.
Gaskiya ne.
Ya je a matsayin jekadan Larabawa Quraysha, suna so a dawo da dangin su da suke hijira domin su azabta su.
To.
Najashi ya ce ba zan baku ba. To daga nan musulunci ya shige shi, sai musulunta.
Shi Amr ibn al-As.
Amma kuma kaga shi ya zo ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Najashi ya riga shi mutuwa.
Gaskiya ne, ya samu Allahu akbar.
So ba ka zama sahabi sai ka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haɗuwa da Annabi wani matsayi ne, wata daraja ce wanda Allah ta'ala ya keɓance wasu da shi.
To.
Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wa'lamu anna fikum rasulallah.
Allahu akbar.
Ku sani fa Annabi yana tare da ku.
Sallallahu alaihi.
Wannan ba ƙaramin matsayi ne ba.
Gaskiya ne.
Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Inda Annabi zai biye muku za ku sha wahala. Kullum su suke a kawo wajibi, a kawo mustahabbi, ai ta ɗora musu ibada saboda suna da himma, suna da imani. Sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Wato su wa'inda suke tare da annabin nan. Allah.
Allah ya ce ku sani Annabi yana tare da ku. Ba zai yi linka biye muku duk abin da kuke so a yi ba. Kaga sun so a wajabta musu qiyamul layli, aka ce a'a.
A'a.
Su in sun iya, misali tabi'ai za su iya.
To.
Eh, tabi'ai za su iya, tabi'ut tabi'ina fa.
To a kawo ga kanmu malam.
To in tafiya ta yi tafiya kafin a kawo gare mu, kaga an samu matsala mai yawa.
Gaskiya an samu matsala. Gaskiya to.
To Allah shi kuma ya rahama ne a gare mu.
Allahu akbar.
Shi ne Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, amma Allah ya sanya son imani a cikin zukatanku. Wa zayyanahu fi qulubikum, Allah ya ƙawata su gare shi gare ku, kuna sha'awar imani. Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, Allah ya kyamatar da kafirci da fasikanci da sabo a cikin ba ku son shi.
Mm. Subhanallah.
Ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim.
Allahu akbar.
So sahabban Annabi su ne waɗanda Allah ya ɗaukake su da karɓar musulunci tun yana ɗanye, suka karɓi musulunci yana jinjiri, suka tayar da shi, suka taimaki Annabi wajen isar da shi.
Gaskiya. Mm.
Su ne waɗanda in Annabi ya zamanto liman su ne mamu, in ya zamo kwamanda su ne mujahidai, in ya zamo mai gida su ne talakawa, in shi ne sarki su ne mabiya, malami su ne almajirai, wanda ba su da kowa sai manzon Allah.
Mamu. Malami ne, su ne almajirai. Mm. Allahu akbar.
Manzon Allah ke warware matsalolinsu, manzon Allah ke ɗaura aurensu, manzon Allah ke sallar jana'iza ga mamatansu, manzon Allah ke warware duk wata husuma da damuwa a tsakaninsu.
Allahu akbar.
Su ba su da kowa kamar manzon Allah, shi ne babban mai gidansu sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu.
To waɗannan su ne sahabbai, kuma mataki-mataki ne.
Lallai wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Gaskiya. Tunda Allah.
Wasu sun zauna da shi sun daɗe shekaru 23, irin su Abubakar, irin su Umar, sun daɗe.
Allah. Allah.
Wasu kuma daga bisani suka zo, irin su Jarir al-Bajali, duka duka bai wata 4 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Subhanallah.
Wani ma sau ɗaya ga manzon Allah wurin hajji suka haɗu, ya ji manzon Allah yana huɗu ba ayyuhan nas, yawwa, ayyomin hadha wa ayyu shahrin hadha fi ayyi baladin.
Gaskiya ne. Hajjin ban kwana kenan. Mm. Mm.
To wanda ya haɗu da manzon Allah, ya ga manzon Allah yana huɗu ba, shi ma sahabi ne.
Shi ma sahabi ne.
Darajatun ba'dha yawwa, wasu sun fi wasu.
Fauqa ba'd. Mm.
Allah ya fifita wasu akan wasu mataki mataki ne. Shi yasa malamai suka bambanta, suka ce kowa a san matsayinsa.
Mm.
Mafi alkhairin sahabbai su ne waɗanda suka yaƙin Badar a dunkule cikin muhajirun da ansar.
A dunƙule kenan. Eh.
A cikinsu waɗanda suka fi daraja su ne alkhulafa, abin al'asharatul mubashsharuna bil janna.
Aina.
A cikinsu waɗanda suka fi daraja su ne alkhulafa al-arba'a.
Mm. Mm.
A cikinsu Abubakar da Umar su ne mafi daraja. A cikin al'ummar Annabi gaba ɗaya Abubakar shi ne mafifici, shi ne na farko.
Shi ne na farko.
In ka bi hujjoji tiryan tiryan har a Alkur'ani da hadisi zaka tabbatar da wannan maganar haka take.
Allahu akbar.
Kowa na da nasa matsayi. Matan manzo Allah suna da nasu matsayi, sannan 'ya'yansa suna da nasu matsayi, manyan sahabbansa suna da nasu matsayi, wanda aka yi suka musulunta kafin sulhul Hudaybiya.
Eh.
Sulhul Hudaybiya wata dama ce da ta bawa mutane su yi ta shigowa musulunci, yanci.
Masha Eh.
A da in ka shiga musulunci, kamar a yau a sa maka makin ɗan ta'adda ne ga ƙasashen duniya.
Eh.
Kaga duk wanda aka ce ɗan ta'adda ne, manyan ƙasashen duniya yau ai sun kafa kyamarar su, ina zai je, ina yayi, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To amma da aka yi sulhul Hudaybiya suka ce duk mai so ya shiga, an buɗe ƙofa.
Kawai an buɗe.
To waɗanda suka musulunta bayan wannan Allah bai daidaita su da wanda suka gabata ba. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal.
To Ula'ika a'zamu darajatan.
Al-fathu a nan ba fathu Makka ba ne.
To.
Sulhul Hudaybiya ake nufi. Shine Allah ce mai inna fatahna laka fathan mubina. Sayyidina Umar ya ce aw fathun huwa ya Rasulullah?
Sulhul Hudaybiyya.
Yanzu wannan sulhun da aka yi muna ganin mun ɗauki wulakanci, ya ce fathu ne. Saboda zai buɗe ƙofa kafin shekara ta zagayo adadin musulmi ya ninka kashi 700 cikin 100.
Wato shine malam wanda aka kenan a shekara ta shida kenan.
A shekara ta shida bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya zo zai yi umra suka hana shi.
To.
Yace ni fa ba yaƙi zan yi ba, zan girmama ɗakin Allah. Suka ce ba da izinin mu ba, ka koma mu buga maka biza mu baka izini baɗi sai ka dawo.
Subhanallah, su manzo Allah sun sha wuya malam.
A sun sha wuya.
Subhanallah.
Ai lokacin ma sahabbai sun turje suka ce manzo Allah dan me da ba za mu yaƙe su ba? Ya za limadha nu'ti daniyata fi dinina? Don me da za mu ɗauki wulaƙanci a addinin mu? Manzo Allah ya ce ba ni manzo Allah ba ne?
Allahu akbar.
Suka ce, ya ce to ba zan saba umarninsa ba. Da haka duk abin da nake ba da ra'ayina nake ba, kan umarnin Allah nake. Ku kwantar da hankalinku.
Kuma suka bi.
Kuma Allah zai taimake ni. Suka ce to ai manzo Allah ka ce mana kayan mafarki za mu shiga masallaci mai alfarma. Ya ce na ce muku bana? Ku bari ku gani in shiga za ku shiga.
Allah akbar. Gaskiya ne.
So wannan sulhun da aka yi babban abun da ke cikin sa biyu ne. Na farko, a yanzu an yadda kenan gwamnatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma gwamnati mai zaman kanta.
Allahumma eh.
Na biyu, an daina yaƙi, an daina faɗa da Annabi, an yadda duk mai shiga addinin sai shiga, amma dai kar 'yan Makka su je.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk wanda ya je Makka a dawo da shi. In Allah ya ce na yarda, a bari sauran garuruwa su shigo. Ƙabilu ko suka yi ta shiga musulunci, musulmi suka daɗa yawa, suka yi ƙarfi. Suka ce kuma duk wanda yake Makka kar a bari ya je wurin manzon Allah, amma duk wanda ya je Makka Annabi ya dawo da shi. Annabi ya ce ya yarda. Duk dai Annabi ya karɓi wannan. So Allah ta'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, amma wa kullan wa'ada Allahu al-husna.
Wa qatala. Allahu akbar. Allah. Alhusna.
Al-husna hiya al-janna.
Allahu akbar.
Allah ya ce waɗanda suka musulunta suka ba da kuɗi suka yi jihadi kafin a yi sulhul Hudaybiya ba su ɗaya da waɗanda suka zo suka musulunta suka ba da kuɗi suka yi jihadi daga baya.
Eh. Bayan an yi abin nan.
Amma fa wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna.
Duk sahabbai waɗanda suka haɗu da manzon Allah suka yi imani da shi suka mutu akan musulunci.
Duk gaba ɗaya, da na farkon da na bayan suka mutu aka musulunci, Allah ya ce duk ya ba su.
Kaji masu kyauta da Allahu akbar.
Kaji kyauta daga Allah, fadlan min Allah wa ni'ma ne. To shi yasa ai malamai ke cewa matsayi uku ne, biyu sun wuce akwai guda, duk wanda bai samu na ukun ba ya haya asara. Da Allah ta'ala ce lil fuqara al muhajirin alladhina, kaji muhajirai inda suka bar Makka suka je Madina don tsira da addinin su tare da Annabi. Sai ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim yuhibbuna min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
Okay. Man hajara ilayna hajatan wa yuthiruna ala anfusihim hum
Kaji ansaru wayanda suka tarbi yan uwansu muhajirai.
eh.
Mataki na biyu kenan.
Eh.
Sai ce wallazina ja'u min ba'dihim, duk wanda suka zo daga bayan su, kaga mun muna ciki.
To. Gaskiya ne, bayan waɗanda suka yi hijira da bayan waɗanda suka eh.
Bayan wayanda suka hijira da wanda suka tarbe su. Sai Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim, kaga muslimatul fatih suna ciki, wanda suka musulunta daga baya suna ciki, tabi'ai suna ciki, tabi'ut tabi'ina har ƙarshen duniya musulmi duk muna ciki. To sai Allah ta'ala ce yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Suna addu'a suna ce Allah kai mana gafara ka kuma yi gafara ga waɗanda suka riga mu yi imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Allah kar ka sanya mana damuwa da kulli da bakin ciki dangane da wanda suka yi imani.
Gaskiya ne.
Da haka duk musulmin da ke jin haushin wani musulmi na gaba da shi, ko da musulmin shekaran bara ne, musulmin shekara 100 da ya wuce, musulmin tabi'una, musulmin sahabbai, duk wanda ke jin haushin su to baya cikin wannan kashi na uku, don haka ba dan aljanna ba ne.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Daga muhajirai sai ansarai sai masu yi musu addu'a ta ƙwarai.
Amma to kenan a nan kenan malam, wannan gabar tana nuna cewa wato ba ma wato mutumin ma da yake zagin su ba, ba mutumin da ya ɗauki kamar
Ai ba wai ka zage su ba, ka ji a zuciyarka kawai ba ka son su, ko kana da wata damuwa da su, ko kana wani zargi gare su, ko kai ka kama su da wani laifi. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya game su gaba ɗaya ya ce wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Allah ya ce aljanna ma don su yayi ta.
Dan su yayi.
Eh, to kai ka zo ka ce kana da wani zargi gare su, ba a ce ba su laifi ba.
Gaskiya ne.
Ahlus sunna wal jama'a suna cewa sahabbai mutane ne kamar kowa ta fuskar zaman su 'yan adam.
Allah akbar.
Bambancin su da sauran mutane, su suna da garanti na aljanna.
Gaskiya ne.
Don haka yadda zan iya yin kuskure, su ma suna iya kuskure.
Allah sarki.
Yadda zan iya yin laifi in yi zunubi, su ma suna iya yin zunubi.
Gaskiya ne.
Amma sun fi ni da abu biyu: suna da tsarkin zuciya, sun zauna da babban mai gida.
Gaskiya, sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Kuma Allah da kansa ya ba su shaida. Shi yasa Allah ta'ala ce fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba.
Fa anzala sakina.
Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na imani.
Gaskiya ne.
Sun rungumi manzon Allah da gaskiya, sun karɓi musulunci lokacin da musulunci yake da maƙiya, lokacin da yake cikin damuwa, cikin matsala. Da maka ga Allah tabaraka ta'ala cikin rahamarsa sai wato ainihi ya yafe musu duk abin da an kuskure na. Don haka ba wai ba su laifi ba, amma su gafartattu ne.
Gaskiya wato shine Allah ya ce laqad taballahu kenan cikin suna ala nabi wal muhajirin wal ansar.
Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina tabu fi sa'ati al-usra. Lokacin kaga ana magana yaƙin Tabuka, lokacin da kusan mutum uku ne kawai aka shaida mu'mine ne ba su je ba.
Gaskiya ne.
Don haka da Allah ya gama ba su tuba, ya gama ba su rabon gafara, sai aka lailayo aka dawo, sai aka ce wa ala salasati alladhina kullu, su ma ukun da ba su je ba kuma Allah ya yafe musu, saboda an masu hukuma ta kwana 50 ba a magana da su.
Talatin ladina khulifu. An shigar da su. So kaga kenan ashe yanzu wannan baya yana nuna cewa babu wani mutum da zai iya kafa hujja da wai sun yi wa Allah laifi har ya ce kuma zai ɗauki.
To ina laifin yake?
Gaskiya kuwa.
Ina laifin yake? Ai ba wani dan adam a duniya in ba ma'asumi ne annabi ba wanda baya laifi. To amma abin da ake so ga mai laifi ya zama ya tuba.
Gaskiya ne.
To kaiwa in sun yi laifi wa ya san da kai ba su tuba ba?
To ga kuma ƙur'aninmu yana gaya.
In sun yi laifi suna da ladar da ta rufe laifi. Kuma Alqur'ani yana cewa me? Yana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at.
Gaskiya ne.
Lada tana rufe zunubi.
Gaskiya ne.
Ko a lahira ai awo ake ba can kai wanda ba su da zunubi kawai za su je aljanna ba. A'a, aunawa ake.
Gaskiya.
To duk zunubin suka auna shi da son manzon Allah da mubaya'a, ka haɗa hannu ɗaya ka yi mubaya'a da manzon Allah, ka ɗauko sadaka ka kai ma manzon Allah, ka yi sallah ba manzon Allah ce wala dalin ka ce amin.
Gaskiya. Gaskiya ba ƙaramin daraja ba ce.
Ka gane? Ka yi jihadi, ka ba da rayuwarka ka kare manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ga ya mini wace lada za a ɗora, wani zunubi za a ɗora kan sikeli ya rinjaye wannan?
Gaskiya babu. Shi sa wato Allah kawai ya rufe ya ce radiyallahu anhum wa radu an.
Shi yasa Allah ya rufe radiyallahu, Allah ya gama yarda da su, wa radu anhu, su yarda da Allah. Ta kaga nan yan shubha sai su yi ta kawo, to ai daga bisani wato bayan ya wuce ya ce ai kaza sun ki, yayi waye waye.
Allahu akbar.
Duk wannan zargin kana son ka ce Allah bai sani ba ne.
Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad.
Allah ya yi alƙawarin aljanna gare su, lalle zai ba su.
Zai ba su.
Kuskure kuma za su iya yi, amma Allah zai yafe musu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma ya ma ce ya yafe din. Kuma wanda zai faɗi cewa ma wani yayi laifin ya mutu.
Ya ce ya yafe. Gaya mun duk duniya wa yake da tabbacin zunubinsa an yafe in ban da su?
Wahayin ya dakata. Ba su kaɗai ne.
Allah tabaraka ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum.
Wala qad afallahu. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Yasa lokacin da wani rikici na khawarij ya taso suna wannan maganar, wai ai Usman ya gudu wurin yaƙin Uhud, sai Ibn Abbas ya ce ku zo, yayi gudu ba shi kaɗai ya gudu ba, amma ni ina ba ku shaidan Allah ya yafe masa. Sai karanta musu wannan aya, wala qad afa Allahu anhum, Allah ya yafe musu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne. To malam, wallahi muna cikin jin daɗin bayanai da yawa, sai kuma lokaci ya riƙa mana wato barazana da yawa.
To ba.
Wanda a halin yanzu ma haka lokaci ya kawo mana jiki, sai dai zan ba masu sauraron mu haƙuri a daidai wannan gaba cewa in Allah ya so ya yarda za mu dawo tare da malam don cika bayanin da aka fara akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalarsu, wanda kuma muna fatan a gabar mu auka bayani dangane da abin da ya shafi alaƙa da take tsakanin su alayen Annabi Muhammadu da kuma sahabbansa almajiransa kamar yadda malam ya faɗa mana.
Sallallahu alaihi.
Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi ya kuma mai da shi gida lafiya.
To amin ya
Yan uwa, saboda haka a nan za mu dakatar da wannan halka a madadin ma'aikatan gidan wannan talabijin da kuma malam Dr. Mansur Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto da kuma ni Magaji Falal Zarewa da na gabatar da wannan shiri, nake muku fatan alkhairi da cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب، أكرم بآل البيت.
والأصحاب.
الآل نور من سراج محمد، والصحب نثر يديه بالأطياب.
أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب. أرحامهم محبوكة بوشائج، ودماؤهم موصولة الأنساب.
رحماء بينهم ولكن في الوغى، أسد على الباغي كأسد الغاب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا مستبسلين بأنفس وحراب.
نصروا النبي وبايعوه وجاهدوا
مستبسلين بأنفس وحراب. أكرم بجيل السابقين وفضلهم، أكرم بآل البيت والأصحاب. أكرم بآل البيت والأصحاب.